Shugaban jam'iyyar SDP na ƙasa ya bayyana abin da suka tattauna da ganawar da suka yi da tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Nasiru El-Rufa'i. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka. Idan yau kuka fara ziyarta wannan tasha, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. A labaran namu na yau za ku ji cewa shugaban jam'iyyar SDP na ƙasa ya bayyana abin da aka tattauna a ganawar da aka yi da Nasiru El-Rufa'i. Shugaban jam'iyyar SDP na ƙasa Shehu Gaban ya bayyana sakamakon ganawarsa da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i da wasu manyan shugabanni na ƙasar nan. A yayin wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Channel, Gaban ya ce sun yi ganawar ne don tattauna halin da ƙasar ta tsinci kanta ciki a shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025 da muke ciki. Ya kuma ce jam'iyyar ba ta yi wani laifi ba wajen tattaunawa da El-Rufa'i wanda ɗan jam'iyyar APC ne. Ya ce mun yi ganawar ne domin duba halin da Najeriya ta tsinci kanta a shekara ta 2004 a matsayin jam'iyya. Mu jam'iyya ce ta adawa mai zaɓaɓɓu 'yan majalisu da majalisun jihohi da ƙananan hukumomi. Me yasa hakan zai tada ƙura a kan Malam Nasiru El-Rufa'i? Sun ce ba shi da mahimmanci, ba komai ba ne. Me yasa El-Rufa'i ya dame su? Me yasa ake damuwa da Segun Sowunmi? Idan suna da mahimmanci, me yasa ganawar da gwamnati, me yasa gwamnati ba za ta ba su muƙamai da suka dace da su ba domin inganta aikin gwamnati, in ji shi. Shugaban jam'iyyar SDP ɗin da ya yi shagube a kan ganawar na cewa APC ta ce Nasiru El-Rufa'i ba shi da wani amfani kwata-kwata, amma kuma duk motsinsa a idonsu yake. Wannan ce ta sa ya ce babu gudu ba ja da baya, ko ma me zai faru zai faru. Amma Nasiru El-Rufa'i duk inda ya ga dama, duk jam'iyyar da ya ga damar shiga zai shiga. Wasu na ganin cewa Nasiru El-Rufa'i zai yi antifati ne a jam'iyyar APC, duk da dai cewa ya barranta kansa da cewa bai bar jam'iyyar APC ɗin ba. Amma mutane masana siyasa suna ganin cewa tsewar gwaman jaki zai yi ne kawai, saboda irin cin mutunci da gwamnan jiharsa Uba Sani yake masa. Irin haka ce take faruwa a sauran jihohi maƙota, inda za ka ga ubangida ya ɗora yaronsa, amma kuma yaron ya ci amanar shi. Wannan siyasa dai ta arewacin Najeriya da kuma kudanci, haka abin yake ma a jihar Rivers, inda ake fafatawa tsakanin ministan tarayya Abuja Nyesom Wike da kuma Fubara gwamnan jihar Bayelsa. Wannan dai tattaunawa dai ta fara tayarwa da APC hankali, duk da dai cewa suna ganin kamar suna da ƙarfin ƙwatan mulki. Amma a masana hankalin siyasa suna ganin babu wani abu da zai iya bawa APC nasara matuƙar an ci gaba da mulki a haka. Kar ku manta, idan kuka fara ziyarta wannan tasha mai albarka, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Mun gode.